Jama'a, assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda sarki yake yi wa Gimbiya Sulaiza bayani akan mahaifiyarta. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tabbas ko gyaran murya na yi ka san manufarta. Da jin haka sai Sarki Huraisu ya yi murmushi ya cikin yi gaskiya ya ke yata. Sai da Gimbiya Sulaiza ta kwana 40 tana jinyar raunukan da ke jikinta, sannan ta warke sumul. A ranar da ta warke ne aka kira ta zuwa fada wajen kan wannan muguwar halitta ta kogin Saljus. Aka rataye shi a jikin gunginta kusa da kan hatsabibiyar macijiya. Nan take aka yi wa Sulaiza sarautar sarkin yaƙin birnin Lero, kuma sai da aka kwana 14 ana shagalin bikin naɗin sarauta. Ya zama na cewa ko ina a ƙasar, birni da ƙauyen, mutane na cikin shagali da farin ciki irin wanda ba a taɓa yin kamar sa ba. A ranar da za a yi taron gaba ɗaya sarakunan da ke nahiyar ne birnin Lerub ya batse manyan baƙi. Kowanne sarki idan ya zo sai a tarbe shi cikin girmamawa a kai shi masaukinsa, amma da Sarki Imsar ya iso sai aka wuce da shi kai tsaye zuwa fadar sarki, domin dama Sarki Huresu ya bayar da umarnin hakan. Sarki Huresu na zaune bisa karagar mulki, Sabirar na damansa, a hagunsa kuwa sarkin yaƙi ce jaruma Sulaiza, ga fadawansa da sauran mutanen gari sun kewaye shi, ana ta tafiyar da harkokin mulki. Ana cikin wannan hali ne Sarki Imsar ya shigo cikin fadar riƙe da 'ya'yansa biyu, Gimbiya Lushera da Yarima Hasnalu. Ko da Sabira ta yi arba da Gimbiya Lushera sai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya, domin a zatanta matar marigayi Sarki Muraisu ce ta dawo. Shi ko Sarki Huraisu bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba da kan karagar mulkinsa, domin shi ma ya yi zaton Husainila ce ta dajin Kirzib ta dawo. Gaba ɗaya jama'ar da ke fadar kowa sai ya cika da tsananin mamaki. Sulaiza ce kaɗai bata ankara ba da abin da yake faruwa, kuma ita ce ta farga da halin da mahaifiyarta ta shiga. Don haka sai ta ruga zuwa kan ta shiga yi mata firfita, har sai da ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta tashe ta tsaye tana mai da ita kan kujera, tana mai mamakin abin da ya sa Sabira ta suma. Tabbas Sulaiza ta ga lokacin da Sabira ta ƙura wa Lishera idanu, kuma ta san cewa dalilin ganinta ne ya sa hakan. Don haka sai ta ayyana a ranta cewa lallai sai ta tambayi dalilin wannan suman da ta yi. Shi ko Yarima Hasnalu, tun da suka shigo fadar yana yin arba da Gimbiya Sulaiza sai ya ji nan take ya kamu da tsananin santa, don haka sai ya ƙura mata idanu ko ƙiftawa baya yi. Sa'ad da Sulaiza ta lura da irin kallon da Yarima Hasnalu ke yi mata, sai ta daka masa harara. Ai kuwa ba shiri ya kau da kai ga barin kallonta, amma duk da haka bai daina satar kallonta ba. Sarki Huraisu ya tafi zuwa ga Sarki Imsar, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki tamkar babu tunanin komai a cikin zukatansu. Sarki Huraisu ya je ya janye jikinsa daga jikin na Sarki Ishmar, ya fuskance shi ya ce, mun daɗe ba mu haɗu ba ya kai abokina. Ishmar ya yi murmushi ya ce, zancen ka dutse ne, lallai akwai buƙatar mu zauna mu yi doguwar hira, domin ga dukkan alamu akwai labarai a bakin kowannen mu. Ko da jin haka sai Huraisu ya bushe da dariya ya ce, tabbas maganar ka haka take. Nan take Imsar ya gabatar da Yarima Hasnanu da Gimbiya Lishera a matsayin 'ya'yansa ga Sarki Huresu. Shi ma Huresu ya gabatar da Gimbiya Sulaiza a matsayin 'yarsa. Yana cikin gabatar da Gimbiya Sulaiza ne Sarki Ishmar ya ja numfashi ya ce, ai ba sai ka yi cikakken bayani a kan Sulaiza ba, domin babu inda labarin ta bai kai ba a cikin wannan nahiya tamu. Ina da labarin cewa ita ce ta kashe hatsabibiyar macijiya da muguwar halitta ta cikin kogin Saljan wanda suka addabi birnin Lero sama da shekara 40 baya da suka gabata. Ya kai abokina, ka yi sani cewa ka yi matuƙar sa'a da ka sami wannan basadaukiyar ya, domin da ba don ita ba rayuwarka na cikin mugun haɗari. Sarki Huraisu ya haɗe rai ya ce, mu bar wannan zance dai yanzu sai mun kaɗaita. Nan take sarki ya dubi Gimbiya Sulaiza ya ce, tafi da Gimbiya Lushera zuwa turakarta. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta kama hannun Lushera ta jata suka shige zuwa cikin gidan sarauta. Lokacin jama'a suka bi Lushera da kallo cikin ɗumauta bisa ganin tsananin kyawunta wanda ya ninka na Gimbiya Sulaiza. Shi ko Yarima Hasnalu sai aka tafi da shi zuwa masaukinsa daban. Sarki Huraisu ya ja Sarki Imsar zuwa cikin ɗakin cin abinci, suka zauna, aka kawo abinci da abin sha iri-iri, suka yi hani'a. Bayan sun nutsu sai Sarki Huraisu ya gyaran murya ya dubi Imsar cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ba ni labarin kwalbar sirri, shin ka sami nasarar ciro wannan gashi da ke cikinta? Sa da Sarki Imsar ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, sannan ya haɗe rai ya dafa kafaɗar Sarki Huraisu ya ce, kwantar da hankalinka ya kai abokina, ka yi sani cewa Ba zan taɓa iya ciro wannan gashin sirri ba daga cikin wannan kwalba, kuma ina mai tabbatar maka da cewa duk duniya babu wanda zai yi wannan aiki face mutum biyu. Daga ɗan da Husnaila ta haifa na dajin Kirjib sai kuma ‘'yarka Gimbiya Sileza. Ina mai ja maka kunne akan kada ka kuskura ka ce za ka sanar da Gimbiya Sileza batun wannan sihirin tsafi yanzu, domin kana sanar da ita za ta yi bincike a kansa ta gano yadda aka yi ka zamo sarkin garin nan. Idan kuwa ta gano hakan sai ta tsane ka kuma ta guje ka har abada, ba za ta taimaka ba da ka mallaki wannan sihirin tsafi da za ka cika babban burinka na duniya. Ka sani cewa a halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu ci gaba da jira har zuwa sa'ad da ɗan Husnaila zai fito daga cikin dajin Kirzub bayan ya gama busa ƙahon busa a mutu sau adadin dabbobin dajin, sannan ne za mu yi samu nasara a kansa. Sa'ad da Sarki Ishmar ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Huraisu ya dugunzuma fiye da koyaushe a rayuwarsa. Ya dubi Sarki Ishmar a fusace ce, ta yaya za mu sami nasara akan wannan yaro alhalin an ce zai fito cikin gagarumar jarumtaka? Sarki Ishmar ya murmushi ya ce, bincike ya gano cewa idan har na sami ɗigon jinin ɗan Husnaila, zan yi amfani da shi wajen ciro wannan gashin sirri daga cikin kwalbar. Yarka Gimbiya Sileza za ta iya tarar ɗan Husnaila ta yi yaƙi da shi har ta yi masa rauni. Mu sami ɗigon jini. Lallai dukkan burinmu yanzu akan ta yake. Ko da jin wannan batu sai Sarki Huraisu ya shiru yana tunanin, daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Ishmar cikin tsananin damuwa ya ce, to yanzu kuma ta yaya ‘'ya'yanmu za su tsira daga sharrin ƙahon busa a mutu wanda har yanzu ba a gama busa shi ba? Ina da labarin cewa a halin yanzu tuni ‘'ya'yan sarakai uku sun mutu. Na ji ma an ce ɗan Sarki Zadu ya mutu, har ma shi Sarki Zadu ɗin ya fusata ya ɗebi dakaru 70,000 sun tafi dajin Kirzub, kuma tun da suka tafi har yau ba su dawo ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Imsar ya murmushi ya ce, tabbas duk abin da ka faɗi gaskiya ne. Ina mai tabbatar maka da cewa Sarki Zaidu da dukkan dakarun sa sun mutu a cikin dajin Kirzufa, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba, kuma ba wani ba ne ya kashe su ba ce ‘'yar uwata Husnaila da ɗanta wanda ta raɗa wa suna Muresu. Ka sani cewa Muresu yaro mai ƙahon busa a mutu, kamanninsa iri ɗaya ne sak da na ɗan uwan kamar gayi Muresu, tamkar an tsaga kara. Ni ma gashi na haifi ‘ya mai tsananin kama da ‘yar uwata Husnaila, kuma ina mai tabbatar maka da cewa na tsani wannan ‘yar tawa kamar yadda na tsani ‘yar uwata Husnaila. In ba dan ɗana Yarima Hasnal shi kuma yana mutuwar son ‘yar uwarsa, da tuni na hallaka Gimbiya Lushera. Sa'ad da Sarki Imsar ya zo nan a bayaninsa, sai Sarki Huraisu ya ji hankalinsa ya ƙara dugunzuma ainin, kuma nan take ya ji tsohuwar soyayyarsa akan Husnaila ta motsa. Banda ganinta babu abin da yake son yayi, tunda dai ya ji cewar har yanzu tana nan a raye a doron ƙasa. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ƙara cewa uffan ba, daga can sai Sarki Huraisu ya dubi Ishmar ya ce, menene amfanin wannan taro da za mu yi da sauran sarakunan ƙasashe a wannan nahiya akan yadda za a magance wannan annobar mutuwa ta 'ya'yanmu? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Ishmar ya ƙirƙirar dariya ya ce, ai masu iya magana sun ce idan jifa ya tsallake kanka to ya faɗa kan kowa. Tunda mun tabbatar da cewa wannan masifa ba za ta iso kanmu ba, ai mu babu ruwanmu. Kawai idan an zauna a wannan taro ana tattaunawa, mu ma mu nuna matuƙar damuwarmu kuma mu bayar da haɗin kai bisa duk irin gudunmuwar da za a buƙata daga gare mu don ƙoƙarin kawar da annobar. Ko da Sarki Huraisu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya kwanta, ya kamu da tsananin farin ciki, bai san sa'ad da ya rungume Ishmar ba yana mai ƙirƙirar dariya, shi ma Ishmar ɗin sai ya kama ƙirƙirar dariyar. Amma a can ƙarƙashin zuciyar Sarki Huraisu bai aminta da Sarki Imsar ba. Tunanin da yake shine ya za a yi ya mallaki wannan gashin sirri domin ya cika babban burinsa na duniya. Lalle idan ya mallaki gashin sirri sai ya auri Husnaila, ya ɗauko ta daga dajin Kirzufa ya dawo da ita birnin Lairo. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Huraisu da Sarki Ismar a ranar da gaba ɗaya sarakunan nahiyar suka taru a birnin Lairub domin a tattauna akan yadda za a magance matsalar yaro mai ƙahon busa a mutu. Al'amarin Yarima Hasnalu kuwa lokacin da aka kai shi masaukinsa sai ya kasa samun sukuni domin begen Gimbiya Sulaiman ya addabe shi. Hatta abincin da aka kawo masa sai ya kasa ci, ya kama zariya a cikin ɗakin. Yana cikin wannan hali ne hadimin da ya kawo masa abinci ya sake shigowa cikin ɗakin ɗauke da 'ya'yan itatuwa kala-kala bisa faranti. Da shigowar sai ya ga Yarima bai ci abincin da ya kawo masa ba, sai ya cika da mamaki ya ce, ya shugabana, Shin abincin ne bai yi maka ba a sauya maka wani? Yarima Hasnali ya buɗe jakarsa ya ɗebo dinari mai yawa ya miƙa hadimin. Hadimin ya karɓa hannunsa yana karkarwa saboda tsananin mamaki ya ce, me za a siyo maka? Hasnali ya ce, babu abin da za a siya mu, wannan kuɗi duk naka ne, na baka kyauta, amma ina son ka yi min wani aiki guda ɗaya. Idan buƙata ta biya zan ƙara ninka maka wannan kuɗaɗe waɗanda na baka yanzu. Ko da jin haka sai hadimin ya ruɗe yana mai zaro idanu ya ce, faɗi buƙatar ka na jiya shugabana. Hasnali ya ce, ba komai nake so ka yi mini ba, ba ka san dabarar da za ka yi na gana a sirrance da 'yar sarkinku a yau ɗin nan kafin dare ya yi. Ko da jin wannan batu sai hadimin ya cika da murna ya yi murmushi ga Yarima Hasnali ya ce, ai wannan aiki ne mai sauƙi, tamkar silsilin gashi ne daga cikin dandun mai. Ka jira ni daga nan zuwa yamma, lallai zan dawo na yi maka jagora har zuwa ɓangaren da Gimbiya take ku gana. Ko da jin wannan batu sai Hasnali ya cika da farin ciki. Nan dai suka yi sallama shi da hadimin ya tafi bisa alƙawarin zai dawo gare shi da yamma. A can ɓangaren Gimbiya Salaiza kuwa lokacin da ta kai Gimbiya Lishera turakarta sai ta nuna mata kewaye. Lishera ta je ta yi wanka sannan ta koma cikin ɗakin barci ta sauya tufafi ta caɓa ado ta dawo falo inda ta iske Gimbiya Salaiza a zaune tana jiranta ga abinci iri-iri daban daban da ababen sha a gabanta. Nan dai suka zauna suka kama cin abinci cikin nutsuwa saboda nishaɗi tamkar sun daɗe da sanin juna. Bayan sun gama kintsawa ne Gimbiya Sulaiza ta dubi Lishera ta ce, ya ke ƙawata, ni ko ina son na yi miki wata tambaya idan ba za ki damu ba. Lishera ta yi murmushi ta ce, ai kuwa matambayi baya ɓata, lallai zan sanar da ke iyakar abin da na sani. Gimbiya Sulaiza ta yi gyaran murya sannan ta ce, a ɗazu lokacin da kuka shigo fada ke da ɗan uwanki da mahaifinku, na ga mahaifiyata ta ƙura miki idanu, a dalilin haka ne ma ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Shin akwai wata alaƙa ne a tsakanin danginmu da naku? Ko da jin wannan tambaya sai Lishera ta cika da mamaki ta ce, ai ni tun da nake tare da iyayena ba su taɓa bani labarin ku ba, sai yanzu da na zo na gan ku. A ranar da za mu baro can birninmu na Hutaira, na ji mahaifina na cewa zai zo birnin Lerub ya ga abokinsa wanda suka jima ba su ga juna ba tsawon shekara da shekaru. Yayin da Gimbiya Sulaiza ta ji haka sai ta yi shiru tana jin da kai gami da nazari a cikin ƙwaƙwalwarta. Kawai sai ta miƙe tsaye ta dubi Lishera ta ce, ki jira ni zan je yanzu na dawo mu ci gaba da hira, ki sake jikinki tamkar a gidan ku kike. Lishera ta yi murmushi ta ce, ina sauraron ki domin ina son mu yi hira sosai, ki bani labarin irin jarumtakar da kika yi a lokacin da kika yaƙi hatsabibiyar macijiya da muguwar halitta ta kogin Sarjus, domin a rayuwata babu abin da ke burge ni sama da jarumtaka. Gimbiya ta yi murmushi ta ce, ni ma haka, kuma na yi alƙawarin cewa duk namijin da zan aura dole ne ya fi ni jarumtaka, kuma sai ya yi irin jarumtakar da ta fitawa a duniya sannan zan aure shi. Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya Sulaiza ta juya ta fice daga cikin turakar ta bar Gimbiya Lishera cikin tsananin fargaba sakamakon jin wannan furuci na ƙarshe da ta yi. Tabbas Lishera ta lura da irin kallon da ta ga Yarima Hasnali ya yi wa Gimbiya Sulaiza ɗazu a lokacin da suka shigo fada, kuma ta gane cewa ya kamu da tsananin son ta nan take. Lishera ta san cewa Yarima Hasnali bai kasance jarumi ba, kuma bai ma taɓa fita yaƙi ba bari ya yi wani abu na jarumtaka. Ashe kuwa har abada ba zai taɓa samun soyayyar Gimbiya Sulaiza ba. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta baro Lishera a can turakarta, ba ta wuce ko ina ba sai can turakar mahaifiyar Sabira. Da shigar ta iske Sabira zaune a gefen gado ta haɗa kai da gwiwa. Cikin alamun firgici Gimbiya Sulaiza ta kira sunan ummin nata. Ko da Sabira ta ji muryar Gimbiya Sulaiza sai ta yi sauri ta goge hawayen idanun sannan ta ɗago kai ta dube ta cikin fara'a ta ce, ya ke ‘'yata, lafiya kika kawo min ziyara a wannan lokaci da baki saba zuwa ba? Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Sulaiza ta yi ajiyar zuciya sannan ta zauna dab da ita suka fuskanci juna cikin yanayin damuwa. Gimbiya Sulaiza ta dubi Sabira ta ce, ya ke ummi na, ki sani cewa ba tun yau ba na fuskanci kina ɓoye min waɗansu al'amura naki. Yanzu haka kin yi kuka mai yawa domin ga alamar nan a cikin idanunki duk sun kaɗa sun yi jawur. Tabbas wani abu da ya faru a baya wanda kika tuno da shi yanzu. Shin za ki iya gaya min dalilin da ya sa kika suma ɗazu sa'ad da kika yi arba da Gimbiya Lishera? Ko da jin wannan tambaya sai Sabira ta murtuke fuska kamar an aiko mata da saƙon mutuwa ta ce, ni dai kawai ji na yi jiri ya ɗebe ni na faɗi. Dama tun sassafe nake jin jikina babu daɗi, amma ba wai dan na ga Gimbiya Lishera ba ne wannan abun ya same ni. Sa'ad da Gimbiya Sulaiza ta ji haka sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta nufi bakin ƙofa.
Kafin ta fice daga cikin turakar sai ta waigo ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa kunnuwana sun ji amsar tambayar da na yi miki yanzu, amma zuciyata bata gamsu ba. Da sannan abin da kika binne a cikin zuciyarki zai fito fili na ganshi. Ina tsoron ranar da zaki ji kunya ta bisa wannan al'amari da kika ɓoye mini shi tsawon shekara da shekaru." Ko da gama faɗin haka, sai Sulaida ta fice da sauri daga cikin turakar. Ita kuwa Sabira sai ta fashe da matsanancin kuka saboda tabbas ta san cewa ta ɓoye Sulaiza babban sirri wanda idan da ta bayyana mata shi yanzu tamkar ta ruguza farin cikin kowa da kowa ne a cikin birnin Lero. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta baro turakar mahaifiyarta ta nufi ɓangaren tata turakar, sai ta yi kicibis da wannan hadimi wanda ya kai wa Yarima Hasnala abinci. Suna haɗuwa sai hadimin ya sha gaban da ya zube ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabata, Yarima Hasnala ɗan sarki Imsar na birnin Hutera ya nemi alfarmar ganawa da ke a lambun sarki." Ko da jin haka sai Gimbiya Salila ta dube shi a fusace ta ce, "Shin ka taɓa ganin na gana da wani saurayi a rayuwata har da za ka zo min da wannan saƙo?" Hadimin ya sake risina ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabana, ki dube ni da adalcinki, idan baki amsa wannan gayyata ba zan yi asarar dukiya mai yawa." Ko da jin wannan batu sai Salila ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, Yarima Hasnali ya ci albarkacinka, lallai ba zan bari ka yi asara ba." Ko da gama faɗin haka sai ta juya ta nufi inda lambun sarki yake. Lambu ne mai girman gaske wanda ke cike da furanni masu kyau da ƙamshi, akwai dabbobin daji da tsuntsaye kala-kala. Yarima Sinala na zaune bisa wata kujera ta zinare, ya hango Gimbiya Sulaiza ta shigo cikin lambun, amma fuskar ta a murtuke babu annuri ko kaɗan. Tun kafin ta ƙaraso inda yake ya miƙe tsaye don girmamawa har sai da ta zo ta zauna a kujerar da ke fuskantar tasa, sannan shi ma ya zauna. Zamansa ke da wuya sai Sulaiza ta buɗi baki ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Menene kake son gaya min?" Ko da jin wannan tambaya sai Hasnali ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, domin wannan ne karo na farko a rayuwarsa da zai fara yi wa budurwa magana. Ita kanta Sulaiza ta lura da cewa lallai Hasnali baƙo ne shi akan soyayya. Dariya ma take yi masa a can ƙarƙashin zuciyarta. Cikin rawar murya Hasnali ya buɗi baki ya ce, "Ranki ya daɗe, ba wani abu bane ya sa na buƙaci na gana da ke a nan fashe domin na sanar da ke cewa a yau na ƙyallar idanu na ganki, zuciya ta kamu da tsananin ƙaunar." Kafin Hasnali ya gama furta wannan batu sai Sulaiza ta tattara numfashinsa ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, kada ka ɓata harshenka ka furta mini sirrin zuciyarka inda ba zai yi tasiri ba, domin ko har abada ruwa da wuta ba za su taɓa haɗuwa ba. Idan har kana son ka sami yarda ta, to ka koma ƙasarka ka koyi yaƙi da jarumtaka, sannan ka yi jarumtakar da tafi wadda na yi a nan birni na har na shahara a ko'ina a cikin duniya, kamar yadda jarumin da ke cikin dajin Kirzifa ya zamo dodo a wannan nahiya tamu gaba ɗaya. Duk da cewa jarumin yana busa ƙahon da ake mutuwa, sai na ji ya burge ni tun gabanin na ganshi. Tabbas wannan jarumi shine irin wanda nake son na aura a rayuwata, domin ya yi gagarumar jarumtaka wadda har abada ba za a manta da shi ba a duniya. Ina da labarin cewa Sarki Zadir ya ɗebi dakaru 70,000 ya tafi zuwa dajin Kirzifa domin su kashe wannan jarumi su ƙone ƙahon da yake busa, amma ɗayansu bai dawo gida a raye ba. Lallai wannan jarumi ya cika abin kwatance kuma abin alfahari. Idan har za ka iya zuwa dajin Kirzifa ka kamo wannan jarumi a raye ka zo min da shi, lallai ka kawo mini sadakin aurena kamar yadda tsarin aure ya gindaya a nan birnin Lirab." Ko da gama wannan jawabi sai Gimbiya Salila ta miƙe tsaye ta fice daga cikin lambun, ta bar Yarima Hasnala a zaune cikin tsananin tashin hankali da damuwa saboda ya ɗumauce a cikin santa. Sai ya ayyana a ransa cewa ta kowanne hali sai ya kamo jarumin da ke cikin dajin Kirzifa mai ƙahon busa a mutu. Ya zo wa Sulaiza da shi duk da cewa shi ba bai kasance jarumi ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Yarima Hasnala da Gimbiya Sulaiza, sarkin yaƙin birnin Lero, bayan sun gana a lambun sarki Huresu. Kashe gari da hantsi gaba ɗaya sarakunan nahiyar suka haɗu cikin babban ɗakin taro na gidan sarauta. Bayan kowa ya hallara sai sarki Huresu ya miƙe ya yi jawabin barka da zuwa ga dukkan sarakuna, sannan ya ce, "Ya ku ‘'yan uwana sarakai, kowa a cikin nan ya san annobar da ta ɓarko a wannan nahiya tamu ta mutuwar manyan ‘'ya'yayenmu. A halin yanzu ‘'ya'yan sarakai uku sun mutu. A dalilin haka ma sarki Zaidu da dakarun 70,000 duk sun hallaka a dajin Kirzifa. Yanzu a cikin kuwani ne zai ba mu shawarar da za ta fushe mu Mu kawo ƙarshen wannan yaro mai ƙahon busa a mutu, domin a yau ma idan lokacin busa ƙahon busa a mutu yayi, sai ya busa shi, kuma lallai sai ɗan ɗaya daga cikinmu ya mutu. Sa'ad da Huraisu ya zo nan a jawabin, sai ɗakin taron ya tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. A wannan lokaci sarakuna biyu waɗanda 'ya'yansu suka mutu sun koyar da kanunan su ƙasa suna zubar da hawaye. Wani sarki da ake kira Jamal ibn Isar, wanda ke mulkin birnin Hubar, sai ya miƙe ya gyaran murya, sannan ya ce, ya ku 'yan uwana sarakai, ku sani cewa fiye da shekara 40 baya dajin Kirzufa baya shigowa, domin duk mahalukin da ya shige shi baya fitowa a raye. Masu iya magana sun ce mai laya ya kiyaye mai zamani. Ni a tawa shawarar zai fi kyau mu taru gaba ɗayanmu mu duka sarakunan nan tare da dukkan bokayenmu da kuma dakaru 70,000 70,000 daga kowanne sarki mu da rufafi dajin Kirzufa. Lallai ba za mu fito ba har sai mun tabbatar da cewa mun kashe kowa, mun kashe dukkanin abin da ke da rai a dajin, sannan mu ƙone komai na dajin har ya zamo toka. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.